Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu gabatar muku shine jawabin babban malamin addinin musulunci Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya game da kame da hukumar Hizba ta fara yi a wasu sansanoni da gurare na sheki aya da iskanci, wanda ya ɗauki hankali kuma janyo kace nace tsakanin mutanen na ƙwarai da kuma fitsararrun mutane daga cikin 'yan daudu da karuwa waɗanda suke ta sukar wannan tsari.
Rinka taimakon gaskiya. Alhamdulillah, a garin nan daidai gwargwado hukumar Hizba tana ta ƙoƙari a kwanakin nan wajen kawar da barna. Daman abin da ake nufi da alhisbatu ai kalma ce ta Larabci, hisba ne ba hizba ba, his bisin. Ibn Taymiyyah yana da littafi mai suna Alhisbatu, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani akan munkari. Daman hizba an kina ta ne ta ce a yi mai kyau, ta hana mummuna. In har gwamnatin Kano ta yadda za ta yi hisba, in har musulmin Kano sun yadda a yi musu hisba, to sun ce sun yadda a umarce su da su yi mai kyau kuma a hana su aikata mummuna. Duk shugaban hizban da ya zo bai ɗabbaka wannan ba, bai cancanta shugaban hizba ba. Aikin su kenan duk inda ake barna. Barnan nan kuma barna a yaren shari'a, ba barna a yaren bature ba. Tunda kalma ai ta addini ce ai. Sun hum aqrab ila din, su suna kusa da addini ne ba kusa da constitution ba. Mu Kano gari ne na musulmi, bayan da mutum zai garin musulmi ne Kano. Duk wanda ya shirya iskanci da badala ya tafi wani gurin. Da haka kuma dole mu yi ƙoƙari mu tsarkake garinmu daga dukkan wata badala da barna. Dan wa Sheikh Malam Imam Aminu Daurawa hafizahullah yana ƙoƙari wallahi. Dare da rana duk inda barna take, kuma Allah ba shi hikimomi da basira da gogewa akan abin. Dole mu yaba masa akan wannan ƙoƙarin da yake. Jajirtaccen mutum ne tsayayye na gaske. Kuma abin alheri gare ku sunna. Me ake nema? Abinda Sheikh Aminu Daurawa zai ce a yi, a yi shi a garin nan, wallahi a mumbarin nan ba mu isa mu hana shi ba. Shi in ya faɗa ya ce a yi a matsayinsa na shugaban Hizba, a dole ma saboda yana tare da hukuma dole a yadda a daina. Ni fa da kai a nan da za mu yi ta ihu, wa zai bi? Kai ne za ka yi kabbara Allahu Akbar, ba mamaki kuma mama ta kamata ci gaba da yin abun. Tunda damarsa ce aka bashi. Akwai makiya Allah masu faɗa da musulunci da addini, suna shiga riga ta yakar addini. Ku wasu daga cikin ku samari matasa ba ku sani ba, kuna yi wa Yahudawa aiki, kuna yi wa makiya Allah aiki. Ana faɗa da addini tare da ku ba ku sani ba. Me wani illa dan an hana masu barna? Yanzu a garin nan fa, a garin nan fa malam akwai gidaje duk mun san su. Yanzu nan ka buga motarka ko awa ɗaya ba za ka yi ba, za ka je inda ake zuwa ake wanka da yarinya budurwa da saurayi, swimming pool fa. Akwai ƙazantar da ta wuce wannan. Su shiga su yi wanka su rungumi juna, su fito su sha wiwi su sha ƙwaya, kaɗe-kaɗe, raye-raye a fili fa. Namiji zai rungumi yarinya fa, yana rungumar ta fa wai da sunan biki fa. A kawo balagaggu da DJ suna kiɗa, suna rawa, suna iskanci, suna shedanci duk a nan garin. Idan Malam Aminu Daura bai hana wannan ba, ai sai Allah ya tambaye shi. Ko ba za ku daina ba, wallahi sai an hana, kuma muna tare da shi 100%. Malam kai da gaske, Allah ya taimaka maka, Allah ya riko da hannunka. Akwai mutanen banza suna nan suna shiga WhatsApp, Facebook, suna maganganu, suna surutu. Wai wani wai an je an gidansa, gidan da yake neman kuɗi, an yi kaza, ya zo gidan rediyo yana surutai. Da ba mu san da kai ba, ashe daman kana nan. Sai da aka taɓa barna, kun taimaka wajen lalata 'ya'yan talakawa, kun taimaka wajen lalata 'ya'yan musulmi. A gidanka ka buɗe gidan kiɗa da rawa, ana zina a gidanka, mutumin banza. Ka lalata addini, ka lalata tarbiyya, ka zo wa da Kano abin da bata san da shi ba, ka zo mana da bakon abu, kana neman kuɗi. Wallahi wasu da muka bincika malam ba ma 'yan indijin ɗin Kano ɗin ba ne gaba ɗaya. Wallahi kawai neman arziki da cin abinci suka zo garin. Mutum ya zo ya zube miliyoyin kuɗi, ɗan wata ma jiha ne ma, bai ma bi ka'idar gwamnati ba ma wajen gina gidan.
Ya zo yana lalata abin nan. Gidan rawa akwai shi, akwai gidajen da fa malam yara 'yan mata ba sa fita wallahi sai 11, 12 dare da a garin nan. Akwai hotel hotel da sunan hotel ne zuwa ake ana lalata. Ko kwanan nan satin nan billahi lazimu an kawo min kes ɗin da wani ya ɗauki yarinya kurin daga tsakanin azahar zuwa la'asar awa biyun nan ya je ya kama mata hotel ya yi lalata da ita. Akwai kes ɗin da ni aka kawo, ba wai Malam Aminu Daurawa, ni aka kawo yarinya layi aka yi akanta, layi layi kuma irin hotel hotel ɗin, saboda ba wani hizba, ba wani kula. Yanzu a garin nan duk hotel ɗin da zaka je ka riƙo hannun yarinya, akwai wanda zai tambaye ka yarka ne ko matarka? Akwai wata takarda da zaka ba ta ɗaurin aure? Yaya za mu yi mu zuba ido ana barna a gari kuma mun samu dama? In hizba bata hana barna da kaɗe-kaɗe da raye-rayen nan, to me amfanin ta? To amma kaka ga irin da ake zagin bawan Allah nan, ana ta faɗin maganganu abun tausayi. Wani ma zaga da sunan kamar yana da addini ko yana da wayewa, shi cikakken ba gidaje ne. Kuna yi wa Yahudawa aiki, kuna yi wa mutanen banza aiki, ku taimake shi. In malamin ku yayi abun alheri, ku karfafe shi. Ku samari masu waya da kuke dube dube, me amfanin Facebook ɗin naku? Ku yi rubutu, ku da'ama shi, ku karfafe shi, Allah ya taimake shi. Tunda dai shi ne yanzu ni ai ban je ne ba tunda ban isa ba, amma shi ku an riga an naɗa shi kwamanda ne fa in chief ba. Yanzu idan kwamandan Bokabo yayi, in kwamandan kaza yayi, in kwamishinan 'yan sanda yayi kaza, yana da laifi, shi ma yana da dama yayi. Mulki ne ya bashi dama, ce ta bashi, kuma Allah ya bashi dama. Da haka ku daina zagin hizba. Wallahi duk wanda ya zagi hizba ya zagi addinin musulunci. Wallahi ku san da wannan, ina gaya muku da 'yan bokon ku da mutanen banzan cikin ku duka. Duk wanda ya zagi hizba, wani hizban mata ci abu kazanta. Allah ne ya ce ai umarni da kyakkyawa, ai hani da mummuna. So suke kawai a naɗa mutum kawai a ta jina shi shugaban hizba baya aiki, me amfani? Da haka muna tare da kai Malam Aminu Daurawa, Allah taimake ka, Allah ya karfafe ka. Kuma duk wata barna dama za ka daɗa faɗaɗawa ma, ka ƙara da wasu 'yan agaji ma, a haɗa ma, mu haɗa ma kamar 2,000 ko wani abu, a je a ta yi. Sai mun tsarkake garin nan da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda baya so ya haɗa kayan sa ya bar garin. Assalamu alaikum.
Haka don samun ingantacciyar rayuwa a wannan zamani da muke da wayoyi da data a hannunmu, ga wannan saƙon. Yadda rayuwa ke ci gaba da sauƙi, haka Alfauzan Online Islamiyya School ke ci gaba da kawo muku ilimi cikin sauƙi daga Jegan jihar Kebbi zuwa ko ina kuke cikin duniya. Ta online kuna iya koyan Alkur'ani, hadisi, tauhidi, fiqh da sauran darussa. A koyi karatun Kur'ani, tartila da tajwidi, a koyi fiqh tun daga ahadari, Ishmawi, Izziya da Risala. A Alfauzan Islamiyya School ta online, koyar da ku yaren Larabci da yadda ake mai da Larabci zuwa Turanci da sauran fassara. Maza maza ku garzaya ku nemi Alfauzan Online Islamiyya School ta waɗannan lambobi domin ƙarin bayani.
Mema abu na biyu da zamu gabatar muku, wani mutum da ya karɓi maganin bindiga, garin gwajin maganin bindiga aka je aka halaka shi har lahira.
Na 'yan sanda na jihar Bauchi yadda aka gabatar da wannan wanda kuka ji daga bakinsa, wanda ya ikirarin cewa yana sai da maganin bindiga, kuma abin da ya faru da shi kenan, wani ya je sayan maganin bindiga a wajensa, ya zo gwada shi, kwanansa ya ƙare, ya harbe shi. To za mu ji daga bakinsa ya lamarin ya kasance.
Tsautsayi ne, tsautsayi da ɓacin rana na kan aikin magunguna na. Ina sana'an kama maciji, ina sana'an harbi a daji, kuma ina ba da magunguna na gargajiya ƙwarai da ainihin. Eh, a'a, su ɗin suka zo ɗin ai guri na wurin gwaji ɗin kenan ɓacin rana ya shiga. Yauwa, wato da na harba riƙe haka. Yauwa, to sai suka karɓa ƙwayan magungunan a guri na, layu ɗin kenan guda uku suka ci da murgaye da wannan kenan. To da suka ci guda uku da murgaye da wannan, sai suka koma. Na ce bayan kwana 3, bayan sun gama ci, su dawo in ga yaya yanayin shi a jikinsu. Suka sake dawowa guri na kenan, sai na ba su ciko shi bakwai, na bashi shi murgaye ɗin kenan. Da na ba murgaye bakwai, na tambaye su wai abin da na ba ku ɗin kun yi hayaƙi na wuta na hannu wanda za a riƙe wannan haka a gwada? Ya ce mini sun yi, sun gama. Na ce kun gama? Eh, kun gama. Kun gama? Eh, sun gama. Na ce to gwajin na bindiga ne tsakani da Allah da kibiya, saboda gurin ana yawan faɗace-faɗace haka. To shine sai na ce to yanzu in kun tabbatar kun yi daidai, sai ku gaya min gaskiyan al'amari.
Sai suka gaya min cewa sun yi yanda na gaya musu. Sai na ce ba wani abu, suka ce ba wani abu. So to ni ba na gwaji da bindiga na wurina. Daman irin wannan ɗin ne namu ne na daji. Sai na ce to su zo da nasu. Shine murgaye sai ya zo da wannan nashi kenan. Da kaza wannan akan magani sun karɓa zan gwada. Shikenan sai na ce to su haɗu da wanda ya zo da shi ɗin da kuma da kazan da yake hannun shi, in dai sun yi hayaƙi ɗin, ya riƙe da hannun da ya yi turare ɗin kenan a hannunsa haka. To kaza ɗin muke harba. Ta turaren da ya yi na hannun shi muke gane cewa magani ɗin in ya kama, ya kama, ba zai kama jikin shi ba, ba zai kama kaza ba. To suna jere da wannan da kaza ɗin su uku kenan. Sai na harba bindiga wannan. Bullet ɗaya sai ya taɓa murgaye a ciki. Shi ne kawo sanadin kwanan shi ya ƙare. Ni bai taɓa ta ba, wancan ma bai taɓa shi ba. Su biyu ɗin sun fita fure. To Allah ya kiyaye. Gaskiya ina gwada mai garin garin ma na ba ɗan shi tsakani har ga Allah. Na gwada kuma bai kama shi ba. Nawa ban taɓa yin gwaji a kan shi ba saboda ba ni da shi, mutum ɗaya ne. Shi kuma ba mu haɗu ba sai zuwan da na yi da maiwa ɗin kenan. Shi ne zuwan da na yi gurin shi. Ni nikan tunanin kamar mutanenmu da yake ba sa so nake aiki ɗin za su iya ɓata min aikina. A tunanina ni nan na kai tsakani da Allah. Har ga Allah, daga wannan kuma ba ni da wani ƙarin bayani a kai. Ana ci da dabino ne. In an ci da dabino, bayan an ci da dabino guda uku, to za a zo a yi hayaƙi ɗin na kwana 3 kuma a hannun da za a riƙe kaza ɗin da za a gwada kenan. To idan har ya bi jikin mutum hayaƙin, zan gane ta kaza ɗin ne zan harba. To da na harba ta kaza ɗin shine sai ɗaya ratsa ya bar su da kazan da wannan ɗin sun zama su biyu kenan ya taɓa murgaye. Ina roƙon ahuwa a ƙasar baki ɗaya. Ahuwa nake so a yi min akan wannan al'amari, ya zama tsautsayi, bai taɓa faruwa da ni ba. Ko riga bai taɓa hudawa wani ba. Ni daji nake, mafarauci ne ni.
Kun dai ji bayani daga bakin wannan bawan Allah yadda al'amari ya kasance. Shi dai har yanzu yana ikirarin cewar ba da ganganci ba ne, bi ma'ana ba da gangan yayi wannan kisa ba. Yana ma kirari ko kuma yana hasashen cewar magauta ne suka yi masa. To a wajen 'yan sanda wannan al'amari ya yake? Shin sun ɗauke shi laifi ne ko su ma za su ɗauke shi ne a matsayin tsautsayi? Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili ya mana ƙarin haske kan matsayarsu a matsayin hukuma, wanda ya aikata laifin kisa menene hukuncinsa?
Wani matashi mai suna Ɗanladi Ya'u mai shekara ƙaramin shekaru, that is 28, shi ne ya tafka wannan aika-aikan. A lokacin da haka ya faru, 'yan sanda mu suka garzaya suka ɗauki shi victim ɗinsa, that means wanda Allah ya mishi cikawa, suka garzaya da shi asibiti nan Bursari, yana ƙarƙashin Yobe State. Daga can ƙwararrun likitoci suka certifying ɗin shi dead. Abun al'ajabi a cikin wannan abin da ya faru shine shi wannan mai magani za mu ce boka ne. A gaskiyar magana za mu ce boka ne. Akwai mutanen da wani lokaci mukan kira su da wani lakabi sukan juya. Za ka gansu da fuska ne ta rahama, amma cikin zuciyarsu ba rahama a ciki. Bi ma'ana shine wannan mutum a bisa ga binciken da muka yi, muka faɗaɗa bincike, ya gaya mana yana yi ma mutum kamar 15 ya yi musu wannan magani ta bindiga. A gaskiyar magana in dai ba rufa ido ba, ni dai ɗan sanda ne, zan ce bindiga ba ta da magani. A doka ma ta ƙasa ta tabbatar akan cewa shine mai laifi, tunda gashi nan ya nuna shi ya yi amfani da wannan bindigan, mutumin nan da ransa ya taka ya je wajensa, amma ya yi amfani da bindigan ya harbe sa. To in ya san maganinsa ba ta yi, me yasa ba zai gwada wani waje ba? Zai je gwada akan ɗan adam. To kaga ta da wannan ya laifi. Ita kuma ita doka ai bata duba fuska ko bata da wani ma'ana ko tausayi ko wani waye. In dai ka riga ka yi laifi, ka yi laifi. Kuma gashi na ya amsa laifin shi, za mu gurfanar shi gaban kotu, kotu za ta yanke mishi hukunci daidai da bisa ga abin da yi.
Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi kenan SP Ahmad Wakili yadda ya mana ƙarin haske dangane da wannan da ake zargi da kisan kai. Su dai a wajensu sun ce wannan ba tsautsayi ba ne, hasali ma suna ikirarin cewar laifi ne mai girma wadda kotu ita ne kaɗai za ta tabbatar da hukuncin da ya dace akan wannan.